Ruɗin Duniya, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda tunda ta samu ya ɗaga ta yayi gefe take ta kuka, duk yadda ma ya so rarrashin ta ma banda ma ban baki ta ƙi ta kula shi bare ma ta yi shiru. A haka ma suka kwana a zaune tana ta kuka, shi ma kuma yana jingine a jikinta. Har ya yi rarrashin ya gaji ya ɗaura kan shi dai a kafaɗanta yana faman hawaye. Ya yi shiru yana sauraron nata kuka sai da ma ya ji ma kiran sallan farko sannan ya miƙe bar ɗakin. Fitansa ita kuma ta zame ta kwanta saboda mugun tsanani da jikinta yake yi mata. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Ga yanda ta sha kuka lokaci ɗaya zazzaɓi ya soma kama ta, kifa kanta ta ya ƙasa tana sheshshekar kuka, ko minti 10 ma bata ɗauka ba barci ya sure ta a nan take. Ko da ya dawo ya tarar da ita tana barci, kallon ta kawai yayi sannan ya ɗauke jakar sa ya fice. Ba zai iya zama a raba su ba tunda da ya san dole babansu a take zai ce ya sake ta. Shi yasa gwara ya bar garin, hakan shine maslaha a gare shi. Bai bari ma kowa ya gan shi ba, ya bar garin a ƙasa. Tunda sai an yi tafiya mai nisa a ƙafa sannan ake samun abun hawa. Za ka samu mashin a fitarka zuwa tashansu, za ka samu mashin da wahala. Daga can za ka hau mota, to kai nan in ka samu mota ɗin za ka hau motan cikin garin Zaria ne. Tafiyan awa 1 ne aka yi a ƙasa, haka ma zalika idan ma ka hau mashin ɗin daga tasha kuma zuwa Zaria tafiyar kusan awa 3 ne babu mintoci. Juwairiya na zaune a wurin Haidar ya dawo, tana ganin shi ta ɓoye wayanta, sai ta canza fuska ta soma hawayen ƙarya, ta kife kanta a cinyoyinta tana ta shishshekar kuka. Da sauri ya ƙaraso inda take yana kiran sunanta, ya duka a gabanta tare da ɗago kan nata. Juwairiya, Juwairiya still dai ya furta yana ƙara kallon fuskar nata domin dai alama ya nuna ba ƙaramin kuka ta yi ba. Ita kuma ta kwaɓe fuska tana ta jan numfashi tare da ƙoƙarin mamayar da kanta cikin cinyanta. Ya yi sauri riƙe ta sosai yana cewa I'm so sorry, dan Allah ki daina kukan nan ma, kin ji ko? Ta daina kuka, tashi mu shiga ciki. Ya miƙar da ita tare da ƙoƙarin ɗaga ta. Ita ma miƙewa ta yi but ta maƙi ta bi shi, cewa take ni ba zan shiga ba, kamar da ni wurin Mumsi kawai, na fasa zaman a nan. Haba ƙanwata ki haƙuri mana, kin san fa idan Mumsi ta ji za ta yi faɗa. Yanzu ma mu shiga ciki ma zan ɗauki mataki, hakan ma ba zai sake faruwa ba, ta so mu shiga. Ka yi alƙawari za ka ɗaukar min mataki? Ta furta tana mai kwaɓe fuskanta. Murmushi ya yi mata yana shafa fuskarta ya ce na yi alƙawari mana, insha Allahu zan ɗauki mataki ba za ta sake ba, shikenan. Kayan ya ɗaukar mata suka nufi ƙofa, ya saka hannuwa yana ƙwanƙwasawa. Zara na tsaya bakin window duk ta gama ganin abin da suke yi sosai ma ta shaƙa a ranta duk da ma ba ta jin mai suke cewa, amma sosai zuciyarta take mata zafi saboda tsananin kishi da ke nukurkusarta. Tana ganin ya soma buga ƙofa ta nufi wurin a zuciya ta buɗe ƙofa. Da kallo ya bi ta fuskarsa babu alaman annuri ko kaɗan. Ita ma sai ta ɓalla mishi harara yayin da ta ja tsaki ta yi ciki. Wel Juwairiya kuwa sai murmusawa take tana cizon laɓe. Suna shiga ciki ta ce Anti Zara don Allah ki haƙuri, ban san ma mai ne miki ba da ma kika yi min haka, but ina mai baki haƙuri. Katse ta yi cikin tsananin fusata ya ce ke ba na son munafurcin banza munafurcin wofi, ni kar nake kallon ki, duk wani kisa da tuggunki ba zai min amfani ba, wallahi summa tallahi idan har ke dallaye min shiru. Haidar ya daka mata tsawa shi ma ransa ɓace, sai kuma ya kama kansa yana ɗan girgizawa, ya sake kallonta ya ce illar auren jahilar mace kenan, yar gidan marasa tarbiyya, gaba ɗaya kin so ma canza min kaina, na so ma gajiya da wannan halin naki, ni mutum ne ba na ma son hayaniya, amma yau ma kin saka ni ma na ɗaga murya akan wawancinki, wallahi na so ma da na sanin aurenki, me yasa ba za ki gane ba, ni ba kalar ki ba ne, ni a gidan hutu na taso ban saba da hayaniya ba, ba zan iya jurewa ba. Wannan ‘yar uwata ce, tana da damar da za ta zauna a gidana, baki isa kuma ki kore ta ba. Idan kuma za ta bar gidan nan to ke ma za ki bar shi. Abin da za ka fito fili ka faɗa min kenan dama. Dama so nake yi ka kore ni tunda ka gama cin moriyar ganga za ka yasar da korinta. Ka ce min kaka wacce za ta maye gurbi na, shi yasa ma kake son zamanta a gidan. To na rantse da Allah baka isa ba Haidar. Baka isa ka ci amana ta ba ni, baka isa ka ci amana ta ba ni Zara na fi ƙarfin wulakanci, kuma zan nuna maka ainihin kalata a gidan nan.
Sai ta dubi Juwairiya a lokacin idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir saboda tsananin ɓacin rai, ta nuna ta da hannuwa ta ce, "Ba dai wannan ba, don ita kake min wulaƙanci ko Haidar?" Ta tambaye shi tana kallon shi. "Shikenan, za mu gani, za mu zuba ni da kai. Ga gidan nan ta zauna ta yi duk abin da take so, amma muddin ka ce za ka ci amana ta, za ka ga kalan haukana. Za ka san wace ce Zara 'yar gidan Harira Iro." Sai ta juya ta bar wurin bata sake bi ta kansu ba. Ta shiga ɗaki ta banko ƙofa jika ke kam. Juwairiya wacce ta ɗauke kai daga kallon bayan Zara ta mayar a kansa tana narai-narai da fuskanta da cewa, "Ni dai yaya wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba. Kaji kalan kalaman matarka gaba ɗaya ma na tsorata. Ba na son abin da zai je ya dawo. Ba na son na shiga tsakaninku. Ya zama wajibi in bar gidan nan." "A kan me ma za ki bar gidan nan? Ke fa ƙanwata ce kuma nan gidana ne. Kar maganan yarinyar nan ya baki tsoro domin haka tarbiyyar gidansu yake. Babu wanda bai san jarababbu ba ne, already sun yi gadon tsiya. Don haka koma menene ma ba za ki bar gidan nan ba. Kin zo kenan. Ki bar ta, ki ma bar ta, zan ɗauki mataki a kanta. Yanzu ki ɗauki kayanki ki shiga da shi wancan ɗakin. Kin ga ana kiran sallar magariba, idan ma na dawo akwai magana da za mu yi ni da ke." Murmushi ta yi masa ta ce, "To shikenan yayana, ai duk abin da kake so ina son shi, sai ka dawo." Shi ma murmushin ya yi mata tare da faɗin, "Yauwa sweet ƙanwata, ki kula min da kanki kin ji?" Kanta ta gyaɗa mishi cikin salo take tura baki gaba. Wil fuskar ta ɗauke da sayyataccen murmushi. Shi ya wuce ya bar ta a wurin ya shiga ɗakinsa don mayin alwala. Ita ma kuma tana tsaye har ma ta ga shigansa. A fili ta furta, Za a sha kallo kenan a gidan nan." Domin tabbas ba za ta taɓa haƙura da zaɓin zuciya ba, saboda shi na matasa. Wayyo Allah, haƙiƙa ba zan haƙura da zaɓin zuciya na ba, saboda shi na matsa a kawo ni karatu nan. Wallahi ba zan taɓa yin sake da wannan babbar daman nawa ba. Ba karuwa ba ko wace ce ke a wannan lokacin sai na yi nasara a kanki. Haidar nawa ne ni kaɗai na. Sai ta ɗauki jakarta ta wuce ɗakin da ya nuna mata tare da ƙudirin sanja wasan nata. Tunda har ma ta samu wannan damar kuma ta ga ma yadda Zaran take, abu mai sauƙi ne ma yanzu ƙwace gori ba a hannun kuturu. A da tana tunanin abun zai yi mata wahala, amma shigowarta daga yau ta gane tamkar shan ruwa ne ma a randa. Dole a wannan karon Haidar sai ya saurare ta domin ta san ma ba zai sake tsallake maganarta a saboda Zara ba. Alamar nasara take gani ƙarara, babu wani abun da za ya saura mata a yanzu face kawai ta kammala ayyukanta. Bangaren Istanbul ƙasar Turkey, yayin da na ga sai harara ta ake, kowa da kowa jira yake ji mun koma Istanbul, ni kuma ba a yi min biza ba. Ko in ce biza ta bata fito ba tunda na ba da ₦150 nake jiran pizan ta fito, har yanzu pizan bata fito ba. Ina ga pizza ɗin nan a Shoprite ake saya, shi yasa ma ban sayo pizza ɗin ba. Ko? Tun da aka kai Arab asibiti da ƙyar ma suka samu numfashinta ya dawo gangar jikinta, domin a halin da take ciki jininta ne ma yayi mugun hawa saboda tsantsar shiga ruɗu gami da tashin hankali da ta yi. Tabbas ba za ta iya jurar rashin kuɗinta ba, dole hakan ya taɓa ta wanda ma ta kusan rasa maranta. Awa 2 ta farka, sai dai kansu likitoci sun kasa gane kanta. Duk yadda suke so su bata taimako tare da kwantar mata da hankali, suna faɗa mata a halin da take ciki ya kamata ta kwantar da hankalinta, if not kuma a yanda ta samu hauhawan jinin nan ƙirshe rage zuciyarta ta buga ta mutu. She was very confused da ya so taɓa mata ƙwaƙwalwa, wanda mata ma kasa sauraron sa ma banda kuka da take ga sambatu da take faman yi akan a dawo mata da kuɗinta. Su likitoci gani suke kamar mata samu taɓin hankali, shi yasa ma suka sanar da 'yan sanda halin da take ciki. Yarinyar tana buƙatar taimakon gaggawa, a halin da take ciki za ta iya rasa tunaninta idan ma har ba a yi wani abu a kai ba. Dalilin da yasa 'yan sandan suka kira manyan su suka sanar musu, shi yasa ma aka ce a bar ta a nan su duba ta zuwa lokacin da za ta iya samun lafiya. Idan kuma hakan bai yiwu ba, su ɗauko ta zuwa gidan yarin kamar ma yadda aka so kai ta. Idan ta je can za ta warke, domin dai ba za su taɓa sakin ta ba sai sun hukunta ta. Sai dai idan maranta ne ma zai fita, wannan kuma hakan bai dame su ba domin dai ko a jikinsu sun dai yi bakin ƙoƙarin su wajen ganin ma an taimaka mata a asibiti bakin gwargwadon iyawarsu. Hakan ne yasa Arab ɗin ta yi kwana 2 a asibiti ana kula da ita, wanda likitoci sun tabbatar da cewa kawai damuwa ce da kuma firgita wanda ma ya sanya mata shiga wannan hali. Bayan sun ganta bayan sun ga ta dan samu sauƙi sai suka sallame ta. Daga nan aka wuce da Arab ɗin can gidan yari aka wurga ta. Duk kuka da magiya Bai sa an ji tausayinta ba. Tabbas Arab yanzu ta san cewa ta tafka da na sani babba. Ta yi da na sanin zuwan ta ƙasar da ba nasu ba, ta yi musu sata. Bata san cewa ko ina ta je za su iya kamo ta a cikin sauƙi ba. Hakika tun a ranar farko da aka kawo ta jail ta raina kanta, domin yadda ta sha baƙar wahala ba ta fatan wani nata ya sha irin shi. Gashi nan an kai ta ɗakin irin ƙattin matan nan ne da ba su san ma menene imani ba. Tun a ranar ta koma fuskar wulaƙanci da tozarci take fuskanta, musamman ma da suka gane ɗaya daga yankin Afirka ta fito, shi yasa suka hora ta iya son ransu, sai zaginta suke suna dukanta. Daga ƙarshe suka ce ta cire kayanta, suka yi ta yi mata dariya suna yi mata izgilanci. Babu abin da take sai kuka, domin ba ƙaramin muzanta ta yi ba. Duk da ma kasancewarta karuwan da mutane da dama ma suka ga jikinta, amma irin nasu wulaƙancin yayi muni. Abun da ya fi ɗaga mata hankali da suka soma neman ta a cikin dare ba tare da amincewarta ko yaddarta ba, dole ma suka soma amfani da ita. Farko da ta soma musu gaddama suka naɗa mata duka, sannan suka yi yadda ma suke so da ita. Ta wahala matuƙa domin a ranar da ciwon jiki ta kwana, kuma ma da safe aka kwashe su zuwa aikin. Ko daga kafafuwa ba ta iya, haka ake tunkuɗa ta ana zabgarta da bulala, dole ma sai ta tafi ta yi aiki da aka ba su a wannan rana. A kwana 2 kacal ta gwammace mutuwarta da rayuwarta ga baki ɗaya, wanda ma ƙarshen kwanciyanta ta yi jinya saboda bata saba da wannan wahala ba. Ko da wasa bata taɓa tunanin za ta iya jin makamanciyar azaba irin haka ba. Sai da ma suka ga kamar ma za ta mutu musu, sannan aka je da ita asibiti jail ɗin aka duba ta. Kusan kwananta 5 tana jinya asibitin maƙargama ɗin. Gaba ɗaya ta canza, za ka rantse da Allah ba Arab ba ce, ta yi muguwar rama har baƙin wahala ta yi. Ga amai da ta dinga yi da gudawa, ko iya tsayuwa ma ba ta iya yi. Magana ma ba ta yi saboda yadda bakinta ma ya kumbura har tsira ma suka fito mata. Har ma cikin bakinta wasu ƙuraje ne wanda ma sanadiyan wanka da ruwan sanyi suka ja mata. Ganin kamar za ta mutu musu ne shine aka sanar da 'yan sanda domin dai su sanar da 'yan uwanta. Dalilin da ya sa ma har labarin ya je gidan su Sambir suka ji abin da ke faruwa, babu ma wanda ya damu domin su sun ma manta ma da ita. Shi kuma Sambir da jin haka sai ya kai ziyara can jail din ma ba tare da sanin iyayen shi ba. A can ya je ya ga halin da Arab din take ciki, kwata-kwata ma ba ta san ma wanda ke kanta ba. Shi kan shi yayi mamakin canzawanta lokaci guda. Haka yayi ta faɗa yana tambayar wai ma mai aka yi mata ma har ta soma har ma ta koma haka, wani irin hukunci suke yi mata. Su dai masu tsaron gidan yarin haƙuri kawai suke bashi. Daga ƙarshe ya ja musu kunne ya ce idan ta mutu zai yi shari'a da su. Su tabbatar sun bata kulawa na musamman, sannan sun canza mata ɗaki ita kaɗai. Su kuma daina saka ta aikin wahala, zai ba su koma nawa ne. Hakan ne yasa aka soma kula da Arab har ma ta samu lafiya a cikin sati ɗaya. Ta ɗan dawo hayyacinta har tana iya gane mutane. Kasancewar an canza mata ɗaki ba a bata abinci mara kyau shi yasa ta soma gwangujewa. Sai aka sallame ta aka mayar da ita ɗakin. Daga baya ne ma ta gane ma duk Sambir ne ma ya mata wannan taimako tunda dai ya zo ya duba ta. Ta yi kuka sosai tana ta roƙon shi ya taimaka ya fitar da ita, za ta mutu. Bod ya ce mata ma ta yi haƙuri, shi bai da damar fitar da ita. Ta dai kwantar da hankalinta tunda kwanaki suka rage mata, Bod ma zai taimaka mata, ba za ta ma sake shan wahala ba har ma ta fita. Godiya ta yi mishi sosai tana ta kuka, da ƙirma ya rarrashe ta. Daga ranar Arab ta sake ganin canji, duk da akwai masu bata wahala idan mata fita. 'Yan matan da ta zauna tare da su a lokacin farko har yanzu bibiyanta suke, suna ci gaba da neman ta da fasikanci, amma ta ki ba su haɗin kai. Shi yasa sai su yi ta mata duka, su yi ta bata gwale-gwale. Da yake tantirai ne ba kasafai ma ake iya hana su ba. Shi yasa ita ma Arab ɗin ta daina fitowa bare ma su haɗu. Duk inda ta san ma za su yaɗuwa guduwa take. A ganin ta hakan ne yayi tasiri, bata san cewa Sambir ne ya ɗauki mataki a kansu ba. Kasancewar wani daga masu tsaron gidan yarin ya shafa mishi labarin don ma ya samu kuɗi. Shine shi kuma Sambir ɗin ya je ya faɗa ma wani babban ɗan sanda daga cikinsu dalilin da ya sa aka tsawatar musu, Arab ta samu sauƙi. Bayan ta cike wata ɗayanta aka fito da ita kai tsaye station ɗin aka wuce da ita, daga can kuma aka fa mata sharuɗa na zuwa ƙasarsu. Idan ta sake zuwa ƙasar kashe ta ma za su yi, su ma kashe banza, ko kuma ma su yi amfani da ɗaurin su ɗaure ta har abada ba za ta sake fitowa ba, ta ƙare rayuwarta a gidan yari. Wannan kenan kaɗan ma ta gani daga cikin halin da za ta shiga matuƙar ta ƙi bin dokansu.
Bayan an yi mata wannan gargaɗi, ba su ba ta ikon yin komai ba, kai tsaye airport aka kai ta tare da saka ta a jirgin Najeriya. Haka Arab tana ji tana gani ta baro kuɗinta a ƙasar. Ta sha kuka a jirgin har sai da mata ji kanta ma na neman cirewa saboda tsaban yadda ya ɗauki zogin ciwo. Dama ba wani ƙoshin lafiya ta cika ba, domin ba har yanzu ta kasa manta kuɗinta da aka raba ta da shi. Kamar ranta haka take ji, shi yasa ta rasa dukkanin ƙarfin ta da kuma farin cikinta. Baƙin ciki da ƙunci suka yi mata katutu, idanuwanta har ba sa kafewa da danshin hawaye saboda ta saka jaraba da damuwa a cikin ranta. Sai da ta gaji ta ga jirgin su ya sauka a Abuja, sannan ta share hawayenta ta miƙe ta fito. Ga ta a ƙasar su ta dawo babu komai, yanzu ina ta dosa? Tabbas ba za ta taɓa yafe musu ba, sai Allah ya saka mata kuɗinta. Sai kawai ta fashe da kuka tana tuna yadda ma ta koma a yanzu. "Kuɗina," ta furta tana sake ɓare baki sosai tana kuka. Tafiya take akan titi ba tare da ta samu ta ma damu ma da yadda mutane suke kallon ta ba, saboda kuka da take da kuma ma yanayin suturan jikinta, ko ɗan kwali ma babu. Ita gani take kamar ma hakan shine maslaha a gare ta. Idan ta yi kukan, rage raɗaɗin baƙin ciki da ya tokare ta take ji. Sun cuce ta, wallahi sun cuce ta. Ba za ta taɓa yafe musu ba, gashi ma ta yi biyu babu ita. Haka take tafiya kamar wata mahaukaciya, duk inda ta gifta kallon ta ake ana mamakin ganin yadda take ta kuka sosai. Ko ganin gabanta ma ba ta iya yi saboda yadda hawaye suke kwaranya a idanuwanta. Kuma ko kaɗan bata damu da jama'a ba, bare ma ta dakata. Malik ne ya fito daga kamfanin su ya tsayar da motan yana jiran wasu hannunsu su wuce sannan ya shiga titi. Ya hange ta ta gaban motansa tana tafiya tamkar almara, haka yake kallon Arab ɗin, domin a tunaninsa duk tsaban yadda ya saka ta a ran shi ne ma yake jin kamar ita ce. Duk da kamanninta ya sauya, amma gani yake kamar ita. Ai da sauri ya fita daga mota ya bi bayan ta ya soma kiranta. Abun mamaki sai ya gama ta juyo tana kallon shi. Waro idanuwa yayi da ya zo daidai wurin ta ya sake kiranta, sai kuma ya washe baki da ya tabbatar ita ɗin ce, domin dai duk canzawanta ba za ta taɓa ɓace mishi ba, tunda ma da ita yake kwana kuma yake tashi a koda yaushe. Ita kuwa Arab ta ji tsoron ganin Malik ɗin, domin dai ko kaɗan bata taɓa jin daɗin araha da shi ba. Wai sorry, bata ji daɗin arba da shi ba. Shi yasa duk ta yi wani iri babu walwala a ranta. Ta soma ƙoƙarin share hawayenta tana daidaita kanta. Shi kuma a yanzu ne ma ya soma jero mata tambayoyi saboda halin da ya ganta. Duk ya rikice alaman sosai ya damu da ita. Sai dai hakan bai sa ma ta saki jikinta ba. Ta yi shiru da shi ta ma kasa magana, domin ji ta yi ma tamkar ma shi ma zai iya yaudaranta a sanadiyan shi ta koma hannun Sinato Kasim, tunda ɗan uwansa ne. Gani take kamar ma ya san ma da sunanta, ya ma san ma da suna neman ta, ya ma san ma da guduwa da ta yi. Katse mata guntun tunaninta yayi da cewa, "Aisha, please tell me what happening to you. Where did you go all this time we were looking for you? Please tell me. Kar ki saka zuciyata shiga wani hali don Allah, kin ji? Kar ki sa zuciyata a kokonto, kin ji? Me yake faruwa da ke? Faɗa mini." Kallon cikin idanuwansa ta yi, sai kuma ma ta kawar da kai, fuskar ta babu walwala, ta ce, "Now I am not happy because of the situation I'm in. Please leave me alone. Leave me." Sai kuma ma ta juya da niyyar wucewa. Yi saurin tsayar da ita yana cewa, "Haba haba, ta yaya kike tunanin zan bar ki ki tafi ba tare ma da na san damuwar ki ba? After all na san ki kina neman taimako na, ba ma zan taɓa barin ki ki tafi ba. Please Aisha, ki biyo ni mu bar nan sai mu yi magana." Wani kallo ta watsa mishi, ko kaɗan ma babu yadda tare da ita. A yanzu dai kan bata gama farfadowa ba daga wani azaban, ba za ta taɓa iya yarda da komawa ba. Gida kawai take buƙatar komawa. Shi yasa ta ce, "Please Malik, ka ƙyale ni don Allah, ka bar ni. I want to go home, but the help I want from you, I need money." Shikenan, zan baki. Sai saurin zuro hannuwa a aljihu ya ciro ya miƙa mata. Sannan ya kalle ta ya ce, "But Aisha, dan Allah ki bani namban ki so that idan ma kika isa mu yi magana. I need that. I don't have a phone. I will go." Daga haka ta juya ta tafi ba tare ma da ta sake bi ta kanshi ba, duk da kiran ma da yake mata. Har ma ƙara sauri take. Dole yana ji yana gani ta yi masa nisa yana tsaya wurin, sai ya juya ya shiga mota ya ja ya tafi. Daidai nan ita ma Nawwara ta koma ta shiga nata motan saboda a idanuwanta ta ga abin da ya miƙa wa Arab ɗin kuɗi. Nan da nan kishinta ya taso, ranta ya mugun ɓaci ganin ma yadda ma Malik ɗin yake kiran sunanta, alama akwai wani abu a tsakankanin su. Da sauri ta nufi wani Wurin ba tare ma ta hau motanta ba, kafin ta iso ne ma har ya tafi. Shi yasa ta juya ta shiga motanta ta ja ta bi bayan Arab. Yadda zuciyarta take kitsa mata mummunan zargi a tsakankaninsu, tun daga ta gade sanda ma Malik ɗin ya fita. Ashe bai wuce ba, yana tare da wannan matsiyaciyar yarinya da bata san ma wace ce ba, tunda bata gane Arab ɗin ba. That's why ta bi ta domin ɗaukan mataki. Tana bin Arab ɗin a baya, tana ganin sun wuce mutane, sai ta yanka setin Arab ɗin a guje, ta banke ta, sai da ta yi sama-sama ta wantsala ta faɗa a gefen titi. Ita kuma sai ta yi sauri ta ja motanta ta gudu bayan ta buge ta. Kai, duniyar ga da mecece take ne? To, ruɗin duniya, ruɗin duniya shi ya ruɗe ta. Wanda Ummu Ɗahira ta rubuta labarin, wanda kuka fi sani da Nafisat Ismail Lawal. Wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. Ko kun san cewar ita ce sarauniyar tsokanar Puppet Writers da muke da su a Najeriya? Puppet Writers Association ƙungiya ce waɗanda shahararrun marubuta suke a cikinta, masu fasaha, waɗanda in suka yi labari, ha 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 ha, wani lokacin sai ka ji kamar ma kanka zai fashe, sai ka ji daɗi, sai ka ji shauƙi, sai ka ji wani emotion yana zuwa maka, kai ma sai ka ji kana kwatantawa, amma ba cikin zuciya ba. Ka je ka kwatanta waje, babu ruwana, dan mahaukaci za a ɗauke ka ko a ɗauke ki. Ni dai hankali na kwance. Mu haɗu da kuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Har kullum ni ne naku dai shugaban bare bare na duniya baki ɗaya, Sadiq Namiji One.